Sunana shine Umar Hashim ko Dr. Faruk, ko ka kira ni da Faruk.
Me matsayin ka wannan ƙungiya?
Matsayina a wannan ƙungiya a yanzu haka ne sakatare na ita Kano Farmers Breeders Association a yanzu haka. Alhamdulillah, yanzu muna kasuwar Trade Fair da ke nan Kano.
Rumfa mai lamba nawa?
Muna rumfa mai lamba 20 a cikin Trade Fair da ke garin Kano.
Alhamdulillah, Trade Fair kawo kayayyaki da yawa, kamar wani irin kaya ko kawo a cikin wannan kasuwa?
To alhamdulillah, kusan zan ce kai kanka gani da ido ka san me muka kawo, abu ne da ba a taɓa yin shi ba. Kusan shekaru, ko in ce an buɗe Trade Fair ya kai sau 40 da wani abu. Wannan yana shine karo na 44 wanda ba a taɓa yi ba a wannan buɗewar da ake ta yi. Wannan karan shine karo na farko wanda muka fara buɗe irin wannan manhaja, ko in ce irin wannan kasuwa da mukan iya kiran shi da kasuwa ce ta dabbobi daban-daban, waɗanda a baya an yi su, ana yin su, wasu sun manta saboda yanayi ya sa wasu da yawa suka manta. To wannan shine dalilin. Abubuwa ne da yawa ga su nan, akwai tsuntsaye irin tattabara, irin su alhuda-huda, irin aku, ire-iren su dabbobi da muke da su na gida, irin kaji wanda kusan duk na gida ne. Dalilin da yasa na ce maka duk na gida ne, abu ne duk ana aka haife su, abu ne shekara 60 70 baya, wani karnuka da dama da aka yi su. To alhamdulillah, kamar yadda ka gani a nan akwai tsuntsaye daban-daban wanda muna da akalla iri ya kai ƙwaya 20 da wani abu, wanda kowanne sunan shi daban, kowanne gurin da ya fito daban, da sunan asalin garin da ya fita da price ɗin shi. Tun ina ga na gaya ma kuma kamar ka ɗauka daga a baya. So wannan shi ne. A nan za ka samu tsuntsu daga kan naira 2,000 har zuwa naira miliyan 1 da wani abu.
Talaka ba da zuwa samu kenan.
Ai shi aka ce tsuntsu har ka kiwo, an baka manta ba, kamar yadda na ma magana, abu ne na shekara dama ake yin sa. So abu ne da kusan kowane lokaci kowa yana da interest na iya yi. Shi harkar kiwo harka ce da ba lallai sai mai kuɗi ba, ko kuwa a mai sarauta, ko kuma a ɗan siyasa. Talaka da muke tunani kamar mu duk alhamdulillah ba za mu ce kanmu da masu arziki, ma talakawa ne. Eh, muna da resika da dama a faɗin ƙasar, wanda ka kamar yanzu nan jihar Kano, ita kanta wannan sunan ƙungiya Kano Farmers Breeders Association of Nigeria. So kaga me take indicating? Kaga abu ne na harkar noma da kiwo da wasu abubuwa makamantansu. So amma mun fi ƙarfi a harkar tsuntsayen da dabbobi wanda har suke ba wa mutane sha'awa kamar yadda kai magana. So guraren da za a sami mu gurare ne kamar haka. Na farko, number 10 Farm Center, Guda Abdullahi Road. Then akwai number 1 Malamai Road, Laraba Tsamiya, Laraba Road, Gezawa Local Government. Akwai ina ga number 11 ne Yahaya Gusau, then Sharaɗa kenan Yahaya Gusau. Akwai gurare da dama da muke da reshina wanda a jikin ka kula da jikin banners namu ko kuma flyers da muke da su da shi card da muka bayar da akwai lambobinmu da yawa wanda duk wanda ka kira.
Waya idan mutum zai kira ku daga nesa ko kusa?
Na'am.
Wace lamba waya a sami?
Lambobin su ne wanda ka gani a jiki, wannan lambobin guda huɗu da na wasu ma daga ciki za ka iya gani a jikin flyers. Wannan su ne numbers ɗin da za ka iya neman mu, tunda lambobi ne na shugabanni da suke cikin wannan gurin.
Sunana Ishaq Ahmad, wanda aka fi sani da Modibo. Da farko dai ni memba ne a cikin wannan ƙungiya mai albarka ta Kano Breeders Association. Ina riƙe da mukami na kwamitin tantancewa, memba ne ni a kwamitin tantancewa a cikin ƙungiyar na inganci da cika da kuma lafiya na su wa'annan tsuntsayen da muke kiwon su.
Sunana Nazifi Ismail Hamid. Ina cikin wannan ƙungiya ta kasuwar Trade Fair, namba mai shago namba 20 wala. To ni ina oda tsuntsaye, ina fita da su ne kamar kalolin waɗannan tsuntsayen da kuka gani ga baki ɗayansu, ko kaji ko tantabaru, haka muna fita da su. Masha Allah, kuma ina memba na cikin wannan ƙungiya ta Kano Breeders.
Sunana Dr. Bala Ladan Muhammad. Na fara kiwo as far back as 1981. Abinda ya jawo hankalina, mun yi magana ƙungiyance na ita wannan ƙungiya ta Exotic Pet Breeders na Kano za su attend wannan trade fair, which is an international trade fair. Lokacin da muka yi magana ana shirye-shirye, to gaskiya na ba su ƙwarin gwiwa na lalle lalle ba don komai ba, domin amfano da alherin da ke cikin ita wannan harka ta Kiwo. Daman taken al'amarin noma tushen arziki. Shi kuma kiwo, duk da a Hausance mukan ce kiwo ko mukan ce noma, amma duk magana ɗaya ne a yaren duniya. Duk farming akan kira shi a Turanci. Walau noman za ka yi na gona, walau kiwon za ka yi, duk dai ana kiran shi farming, noma.